Assalamu alaikum, barkamu da dawowa tashar Teburin Mai Shayi. A yau muna so mu ɗan ja hankalin al'umma ne game da scammers, scamming ɗin da yake faruwa, yadda ake scamming mutane a social media da platforms da gaba ɗaya dai social media platforms da kuma arewacin Najeriya da ma Najeriya gaba ɗayanta. Za ku ji labarin yadda ake scamming a Instagram. Abin Da Facebook, abin a duba ne.
da kuma Facebook. So abin da ke faruwa shine farko za ka ga kamar bature haka ko baturiya ta maka magana, kuna ɗan fara mutunci, sai ka ta nuna maka irin ai za ta mutuncin nan nata naku ya mata armashi, za ta turo maka laptop da iPhone, latest iPhone a wannan lokacin, ko kuma wacce bata kai latest ɗin ba, da kuma pounds a ciki kamar na 50,000 suke cewa ne ko na 100,000 haka. Pounds ɗin da yawa dai wanda in ka kira a waya ka tambayi masu canji za su ce maka kai kuɗi ne mai yawa. Sai kai shiru ka gaya wa iyayenka, ka gaya wa kowa, kana ganin kamar cewa ai Haka arziki ya zama ba ka shiru kar kowa ya ji.
Aka ci banza. Arziki kai ai shi kenan Kakarka ta yanke saƙa.
Kai kakarka ta yanke saƙa ka ai kawai lokacin in namiji ne lokacin auren ka ya zo, in kuma mace ai an gama.
An gama.
Kawai ni ita da aure ma lahiya lau kawai
Zama za ta yi na faɗa ma ta kama online business.
So ka gane sai to sai su ma magana, sai su turo kayan, sai su nuna maka gashi nan sun turo, ga sunanka nan, in sunanka Haruna, haka za a rubuta Haruna wane, a rubuta da quantity ɗin da komai da komai, sai a ɗauka, su ɗauka a hoto, sai su turo maka. In suka turo maka bayan irin within kwana 1 zuwa 2 sai a kira ka a waya ko a ce maka hello, ka ji bayarabe number, hello, ga kayanka nan ya ƙaraso Lagos yanzu, clearing za a yi, sai ka ba da kuɗi tukunna za a yi clearance. Sai ka kai ka taho da armashi armashi, baka da 50,000 ɗin, baka da 50,000 ɗin da aka biya. Hello wane, dan Allah ranta min 50,000, anjima zan sa maka, in kana da wanda zai baka. Shi kuma zai ga irin to normal tunda anjima ne bara in sa maka. Ya baka, in kuma kana da shi ka biya. So kana biya shi ne normal, sai ka kira su a waya, hello, gashi nan na biya, eh kayan ka kuɗin ya zo yanzu, ina za a kai maka? A ai ni Jigawa nake ko Kano nake. Oh, Kano kake, to shikenan, akwai wani wanda suke kai mana DHL ko Billions ko ko direbobi da suke kaiwa sai a ce to shikenan, yanzu daga kaza zuwa kaza sun ce tunda kayan ya ɗan yawa sai ka ba da 20,000 ko kuma 10,000.
Ko irin direbobin nan da suke sai a ce
Sai su ce ah to normal, kai kuma kana ganin sai ka irin sai kamar an caje ka da waya.
An caje ka.
Sai ka kira wannan abokin naka na ƙasar waje.
Sai ka tambaye shi ga fa abin da suka ce
Ga fa abin da suka ce, sai ce ah biya su, biya su, ba komai, ba komai, kawai ka biya su normal ne a kakan wanda
Ka biya su, Kai kana nan kana kwaɗayin akwai MacBook, akwai iPhone kuma da kuma pounds a ciki.
ga kuma pounds ɗin nan, eh. A kaka da kaka sai ai saboda wannan abun.
Wato jikinka har rawa za ka ji yana yi, kai sauri kai ma.
Irin sai su gaya maka ma ai saboda na san cewa duk wannan charges ɗin, sai da na san wannan duka charges ɗin, sai sa na sa maka wannan pounds ɗin, duk sai kai making up da wannan charges ɗin.
Sai sa na sa ma pounds ɗin.
Ai sai sa bana so in baka wahala, kai ka burge ni fa wannan rayuwar da irin friendship ɗin mu na ji daɗin shi sosai. To shikenan kawai sai a haka sai a tura maka. Ana tura ana kana turawa shikenan sai ka ji hello, kayan ya ake ciki, sai an nuna maka ba ko an samu matsala ko wani abu, ko kuma daga nan shikenan ba a ƙara jin ka ba. Kai kuma sai a lokacin jikinka zai fara baka irin da matsala fa.
Amma dai na ɗaga wayarka.
Amma ba ma sa fa ƙala mutum, za su ta nuna maka cewa kaya bai zo ba, kaya bai zo ba, ko kuma irin ko an samu matsala.
A ta ɗora ka dai A ta saka a keken ɓera.
Har sai ka gane, in ka gane alhamdulillah, za ka kira su ka ce musu, ka zazzage su, ka ce musu irin kun cuce ni kaza kaza, sai su maka dariya ha ha ha, sai su karya sim, shikenan an daina amfani da shi. Wani kuma ba sa ma karyawa, za su ma ci gaba da ɗaga number ka wasu kuma su kakkarya. To abin da yake faruwa kenan. Kai kuma sai a lokacin za ka kira waya, hello wane, ga kuma In mutum is very educated akan abun ko kuma ya san abin sosai, shine zai ce maka kai ai scamming ɗinka.
Ni fa ga abin da aka mun. A wannan scamming ɗinka aka yi.
Saboda abin da ta inda aka fara gane cewa scam ne, daga inda suka sa tag ɗin nan na sunanka, kana gani za ka ga inda aka sa tag ɗin ba wai abu nan ba ne, kana gani ka san Photoshop ne.
Photoshop ne.
Za ka ga irin abun kana gani za ka ga kamar an saka farin abu, an liƙe sunan wani, an saka naka.
Photoshop ne confirm. Kamar an ɗan sa paint haka. An ɗan liƙe, an erase sunan wani an saka.
Paint haka, eh. Za ka ga daidai wajen sunanka bai kai ƙasan quantity a abubuwan
Za ga suna ɗan sa layi, ai baƙin layi haka dogo a wajen sunan. So in ka gani za ga kamar ko ya ɗan shiga baƙin layin, ko kuma za ga an a kawai dai za ka ga farin layi.
Ko kuma ga irin.
saman irin daidai wajen sunanka bai kai ƙasan wajen haske ba, ka gane?
Haske ba, Eh, confirm.
Za ga
Gaskiya za ga wancan ɗan datti haka, ɗan datti kaɗan, nan kuma yayi bright, ya hasken yayi haske sosai.
Yawwa, nan So ni ina mamaki ta yaya mutane ba ma su fahimci.
Wallahi in ka binciki irin wannan abin, zaka ga cewar rashin gani ake irin, a'a, ni ba zan faɗa wa kowa ba. Ba wanda zan faɗa wa, don haka kuɗi ya zo, kuɗi zan samu.
Shine shine babban matsala. Ba
Ba ruwan mutane na faɗa ma abin fa ya taɓa faruwa da ni fa.
Na me fa?
Wannan abin da ka ga magana yanzu haka na Instagram ɗin, wallahi ya taɓa faruwa da ni. Ya taɓa faruwa.
Ya faru da mutane da yawa.
Amma ni fa ban tura kuɗin ba.
Dan ni mutum sun kai biyar.
Ina ƙoƙarin tura kuɗin kawai wani abu ya harbo mu, nace a'a, hakan gayan yana kira na cewa kaya sun zo fa, zan yi clearance daga airport. Nace, ya ce min shi a Imo State yake. Ni kuma lokacin ina Jigawa. Imo State. Nace to zan ba da 50,000. Nace ka san me zai faru? Nace a'a. Nace turo min hoton ainihin kayana. Sai turo min hoton da aka tura min a wancan wanda matar ta tura min.
Na can farko.
Sai turo min wannan hoton.
Eh, a nan
Nace a'a, ya za a yi ka tura min wannan hoton? Nace no, live picture nake so, inda hali ka mun video na parcel na kaya na item ɗina na gani cewar eh, wannan kayana ne sun ƙaraso. Wallahi sai gagara mu. Daga nan shikenan na san cewa scamming ne, sai na fara ba da labari ake ce min scamming ne. To mutane mu kula, mu lura da irin wannan abubuwan da ke kasancewa. Wallahi scammers suna nan ta kowane irin hanya za su iya scamming ɗinka.
Sosai, kala kala.
A lura.
Kala kala. Akwai wanda zai kira ka a waya ya ce maka hello, su kuma na yawanci ma su ma Yarbawan ne, za su ce maka hello, za su tura maka message na kati. Imagine, a wannan zamanin tun yaushe aka daina tura message ɗin kati? To amma za su tura maka message ɗin kati can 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 can, kai in ka kalla ma baka wani ma kai baka kalla ba, sai a kira ka a waya, hello, dan Allah nan bawan Allah, da turanci za ku yi, dan Allah nan bawan Allah, na turo maka wani message na kati, dan Allah annabi ka dawo mun da shi. Tun daga nan ban san wane irin ƙwaƙwalwa ce ma ka yi ba, irin ta yaya sai ka ce musu ai katin ka ban yi amfani da shi ba, me zai sa in dawo da wani katin da ban ma yi amfani da shi ba? Sa kayan ka ban yi amfani da shi ba.
Yawwa, amma mutane wasu sai kaga sun mayar da shi ɗin.
To amma Sai su mai da shi.
Eh, wai Yawwa, sai a mayar da shi.
Su masu imani. Sai a wani hello, sai a maida, sai ka ji sun ce hello, mun gode, yanzu na gode katin kaza kaza kaza, mun gode sosai, ga babana ma babban fasto ne a area mu, zai maka addu'a. Sai ya bashi hello, ɗana, na gode, na gode sosai.
Ɗana. Thank you very much.
Yanzu Yanzu wannan yanzu ɗana yake bani labarin katin da zai turo min, kai ya turawa kuma ka dawo mai da shi. Mun gode, mun gode sosai da ka saba kaza kaza. Yanzu ina so zan maka addu'a kaza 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 kaza. Yanzu ka ɗauko ruwa pure water a kusa da kai, ka samu kofi ka juya shi pure water nan, zan na faɗa maka abubuwan da kana tofawa a cikin ruwan nan. A haka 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 in aka gama wannan gabaki ɗaya sai su nuna maka yanzu normal ka ɗan turo wani kuɗi wanda duk wani abu da kake so a duniya, in ma arziki kake son ka yi, haka haka kana tura kuɗi shikenan, sai kaga kamar irin za a nuna maka duk wani abu da kake so a duniya za su maka shi. Saboda su shi fasto ne, babban fasto ne a garin su kaza kaza, kana tura kuɗi kuma shikenan.
Shikenan za a yi da kai.
An gama kai.
To kusan almost the same thing. Wani abu ya faru da wani ƙanina shi ma.
To fa.
Yana makaranta, yana boarding. Yana me take da suna, wannan College of Education ɗin nan a Jigawa a Dutse.
Ne.
Kawai sai yana cikin tafiya fa ya je banki. Sai wasu mutane guda biyu garza garza suka tare shi. Sai suka kalle shi suka ce kana da maƙiya. Kuma ana maƙiyan nan suna ƙoƙarin cimma. Ka gane irin suka zo mai a siffar malamai, irin maƙiyan nan suna ƙoƙarin cimma.
Ya faru da wani sak amma yana jin
Wai maƙiyan nan suna ƙoƙarin cimma. Don haka ka san me zai faru yanzu? Akwai addu'a da zama. Har kawai fa shi kuma kawai in banda shirme zaka ce ko me ne na yarinta. Wai wallahi suna cewar maƙiya za su cimma, wallahi dama ina da maƙiya. Wallahi dama ina da maƙiya.
Ka san kowa yana son a ce mai
Kowa yana yawwa. Kawai suka ce to yanzu ka san me zai faru? Suka ce a'a. Allah ya taimake shi, kuɗin da ya ciro a banki a lokacin ba su ansa ba, sai suka ce yanzu ka kawo wayar ka ma wata addu'a. Insha Allahu za ka rabu da wannan maƙiyan naka. Ya ɗauki wayarsa ba gungu gungun wayarsa fa da ba daɗe da siya mai bai bayar.
Maƙiya.
Ya ba su. Kuma ba wannan ne abin haushin ba. Sai suka ce mar kana da wani aboki ko ka je ka karɓo wayarsa shi ma a masa addu'ar. Ka gane? A haɗa da taka a masa addu'ar. Ka ji fa wani abu kamar sun ɗora mara, kamar sun gusan mai da hankali ake cewa ko damfara ko kuma menene, na kasa ganewa.
Amma ya fahimta.
Sai ya je wa sai ya je ƙaro ya fa barsa a wurin. Ka gane?
Ba su gudu ba.
Ya ba su gudu ba. Ya barsa a wurin. Ya je ya ɗauko wayar. Ya aro wayar abokin nasa sai ya danƙa musu suka ansa.
Ka san bala'i ba zai gaya wa abokin ga abin da ke faruwa ba. Zai gaya wa kowa.
Sauri yake. Ka gane sauri yake.
Za a kora mai maƙiya.
Sauri yake. Ara min wayar ka kawai, ya ara mai, yana zuwa ya ba su.
Ka san me suka mai da ƙarshe? Suka ɗauki dutsuna guda 10 ne ko bakwai ne, suka ce juya ka kalli can, ka ta wullawa. In ka wulla ɗaya sai ka yi ƙafa 5, sannan sai ka ƙara wulla ɗaya, ka yi ƙafa 5 sannan ka wulla ɗaya. Ai wallahi yaran nan yana juya ya nemi gayan nan gaba ɗaya rasa. Na Sai daga ƙarshe bayan sai da sun tafi ma ya ma rasa inda suka yi wai, sannan ya fara ihu barayi barayi.
Sai nan har ya sai dawo.
Ya shi ya ma san to me ya faru da shi, ka gane? To jama'a, let's be vigilant akan irin wannan harkar. Kar ma ka sake ka saurara da ka ji mutum ya ce ma yallaɓai salamu alaikum, kana ji zai fara ma wasu shirme kawai.
Magana makiya.
Kawai kana ji ya fara ma wasu shirme ko kana da makiya ko kana kawai ina ruwanka da makiya?
Kai da makiya.
Ka je ka yi tashi sallar dare, makiyanka duk za su tafi.
Ɗauki carbi.
Ka ɗauki carbi, makiyanka duk za su tafi wallahi tallahi.
Ba wanda zai
Akwai wani shegen da zai zo ya ce in fitsari banza ne kaza ta yi mana? Ai ba wanda ya isa ya zo ya cire ma makiya akan ka sai Allah.
Wallahi wa ni'mal wakil. Wanda ba bala'i da masifa da yarinta.
Mutane mu ringa lura da irin wannan abubuwan da suke faruwa, mu ringa lura wallahi. Let's be
Sai na adaidaita sahu. Adaidaita sahu. Wanda ya ma fara
Wannan kuma na ya zaman nan a nan Kano ya fi faruwa, wallahi ya faru da
Eh, ba gane ni gas ba ne kan na cika baki, amma tun da ya riga ya gaya na cika baki, amma kana gaya min yadda aka maka.
A kana cika baki, dama na faɗa ma kana cika baki. Saboda Akwai wanda ya faru da shi yanzu yake baka labari kake cewa kai ga ka detective ko kana kallon Korea.
Ba wai ina kallon da na kalli Blacklist ne, ka gane?
Ba zai faru da kai ba. To duk
Na kalli Prison Break.
Wato ba zai faru da kai ba.
A'a.
Ni yanzu ana yin wani kanin mu ya faru da shi, kai ma kake cewa gangancin sa ne. To sai da abin ya faru akan ni, dama ban yi magana ba, amma sai da abin ya faru akan
Ni abin da yake bani mamaki, irin duka abin iri ɗaya yake faruwa.
Iri ɗaya. To ai abin da ya zo kaina kenan.
Irin mutum ma ɗaya ne.
Wallahi ba mutum ɗaya ba ne.
Ina jin
Yanzu barka ji. Ni ka san me ya faru da ni? Gaba ɗaya abin da ya faru da ni, da faruwar abin da sace wayar, duka duka ba zai minti 5 ba. In yayi minti 5 na yi ƙarya. Duka ba zai minti 3 ba. A nan Kano Gate In. A nan na dawo daga Bompai. A wannan kai Bukavu, na dawo daga Bukavu. Na aka dire na a nan, na ce daga nan Kano Gate In wajen ƙarfe 8 na dare. Na ce zan hau mashin. Sai na tsaya da babbar rigata a hannu da wayar kwastoma kuma a lokacin a aljihuna nan aljihun, sannan wayata a nan aljihun. Na tsara mashin na ce na iba, na tsara mashin na ce na iba. Aka ka na rasa kan samun mashin din na iba, sai wasu suka tare suka ce suna so a kai su Mintara ne ko ina ne, suka ce na ma manta. Su wajen mashin ɗaya ne su kansu, ni kuma ni kaɗai ne. Kawai sai wani ya tsaya. Ka gane, na ga ya tsaya, sai na ce kuma daidai lokacin su suka yi magana, ni ban yi magana ba. Kaga in baka yi magana ba ai ba kai aka tsaya ba.
Gaskiya da
Kawai sai na ce to kun ga an tsaya muku. Kaga ne zan ni akan kana irin ai ba ni aka tsaya ba, ko an tsaya muku. Kawai sai suka je, sai na ga sun dawo, sai suka ce wai ba su yake kira ba.
Kai yake.
Sai aka ɗago min hannu. Ne haka ne haka. Ni kuma ni da ban tsayar ba. To kawai dai so nake na tafi gida a lokacin, sai na yi sauri na je.
Wani irin kayan yanzu kamar maybe sun gama scanning inda wayar.
Wallahi shadda ce a jikina.
To amma irin ta ɗan matse wayar, ta ɗan shata wayar.
Wallahi ni ban gani ba waya ta fito ko bata fito ba.
Dan scanning suke. Ina jin ka dai, amma ci gaba.
Kawai sai na je. Sai yake ce ma kai kuma yallaɓai, kai da na tsaya ma ya zaka turo min wasu? Nace ai da na ga ban yi magana ba mai gida. To daidai lokacin da na je yana ƙoƙarin ɗayan fasinjan da ya ɗauko a tunani na a lokacin yana ƙoƙarin ya bashi canji. To ina zuwa sai ya ce wa fasinja, ah kaga kawai shigo. Sai da na shiga fa. Fasinja yana tsaye a gefen sa idan zai bashi canji.
An tabbatar ɓangaren da wayar ta take.
Amma sai da na shiga. Yawwa, an tabbatar ɓangaren da wayar take. Kawai sai ya ce mai kaga da Allah hau mu je, in muka je gaba sai in bashi canjin sa. Na ce to ba matsala, ya hau. Daga hawa ta daga mu ƙarasa zuwa yan katifa. Ka san daga Kano Gezin zuwa yan katifa ƙarshen gadan nan kana sauka da ƙarshe sai yan katifa ko?
Na fahimta.
Kafin a ƙarasa Garba ƙarfe.
Eh.
Kawai bawan Allah ne ya fara wani gudu. Ya wuce motar nan, ya wuce motar Allah sai wani kaza ne, sai wani zolin yake yana daga mutane gashi
Ba tana jin motsin taɓa ka ba.
ba ka jin motsi ba. Ashe shi wancan gayan har ya labo kusa da ni, ni ban sani ba.
Oh,
Ai haka zai zo kusa da ni, ya gane irin shi ya taho nan ya taho nan. Kawai abin da suke kenan.
Kai suna wani
Wallahi muna zuwa daidai yan katifa, bawan Allah ne sai sake tambaya ta. Na fa faɗa mai inda zan je already tun a farko.
Na ma ka je?
Ina ma zaka je? Na ce masa na ba ce ya mai gida mun raba hanya.
Ba nan muka
Na ce to ba matsala, ba matsala.
Ya mai sign ɗin ya ɗauka.
Wallahi ban sanya aka yi ba, ya mai signing. Kawai dai ni dai na san kamar na ga hannunsa ya dan dafa wannan abin. Ka gane nasu na wanda in suna tukawa.
Maybe ta haka ake yi irin.
Kuma ka san ai yana kalla ta side mirror. Ko ido ya mai bilin bilin da ido, na san ko yin bilin bilin ɗin nan na san zai zai mission complete.
An gama. Mission complete.
Kawai sai ya ce mun raba hanya, sai ya faka. To Allah ya taimake ni, wurin da ya faka wurin mutane daidai yan katifa fagen nan dai daidai mutane ne. Kawai ina ya wancan yana sauka, me ya kamata a yi? Ai wancan da ya sauka sai ya bashi canjin sa ya ware ko?
Eh.
Wallahi bai abin da zai baka mamaki kenan, har muka je ba a bashi canjin ba. Ina sa kafata ta dama, ina sauka, na sa hannuna aljihu a nan.
Wallahi sai na ji babu wayata. To daidai lokacin da na sauka complete kenan, sai na ji babu wayata. Ai ko ina jin ba kaga hakan nan na riko kan mashin ɗin nan. Wallahi na riko abin nan na mashin ɗin nan, nace mai gida, dan Allah ku ban wayata. Sai ya kalle ni, ina lillahi. Nace mai gida, dan Allah ku taimake ni ku ban wayata. Ai ko shi wancan ɗaya har ya zauna a seat Har ya zauna a seat ɗin.
Ba zagi ba kuma.
Su shi bai ɗauko waya ba, shi ma bai ɗauko waya ba, kawai yana tashi sai ga wayar akan seat.
Haka suke.
Kaga kenan wani ɗin da aka yi ana wuce wurin sai a ɗauke ta a sa aljihu, dama wurin da ita za a nan.
Haka suke.
Kaga in ka gani sai a ce manta kai. Ai ko ina ganin ta ba wanda na jira ya ɗauko min wayata, na sa hannu na ɗauko wayata na ajiye aljihu.
Amma kana tafiya gudu
Ina tafiya suka fita. Wai Allah ya tsare, na ce amin. Kawai suka fita da gudu suka bi. Sai na fara ankarar da mutane. Ni ban ma yi magana ba sai da na hau wani adaidaita sahu. Sai na ji an fara ba da labari. Waccan ta ce kaza, ita ta kama ɓarawo ma ta nausa ta ƙwatar wa yaron wayarsa.
Tukuna sai ka ce ga abin da ya faru da kai ma yanzu.
Sannan na ce ga abin da ya faru da ni a lokacin. Sai da na ba su labarin, ai kasa shiru na yi. Har na zo gida ina ba da labarin, kasa shiru na yi. Na tun kafin na ƙaraso gida na kira mamanmu nake bata labarin abin da ya faru da ni. Wallahi tallahi. Abin da baki na ba zai shiru ba, irin abin da nake ji yana faruwa shi ne zai faru akan kaina.
Kai dai ka sha.
Wallahi na sha.
Da ƙyar.
Amma da ƙyar. Da ƙyar.
Allah ya rufa.
To jama'a, abin lura a nan shine abu ɗaya ne yake faruwa. Kun gane, iri ɗaya ne.
Iri ɗaya. Sak.
Procedure ɗaya ce.
Sak.
Za a ɗauke ka daga nan, ba a yi min tafiyar minti 2 da kai ba sai a ce ma kun canza hanya. Ka gane, kun saba lamba irin hanyar da za ka yi, sai a sake tambayar ka ina za ka je, kana faɗa sai a ce a mai gida kai haƙuri, mu mun raba hanya, ba nan za mu yi, sai a sauke ka. Ana sauke ka kana shafa aljihu ba komai. Best solution ni a tunanina shine in za ka hau adaidaita sahu ka riƙe wayarka a hannu. Har gara a ɗaga mun wuƙa a ƙwace mun waya tsakanin da Allah.
Hannu matsala a ba wala gwanda a zare ɗin nan. Wuƙan nan matsala ce. Ni an taɓa mini wuƙa.
A'a, ai ba wai a caka mun nace ba.
An taɓa mun da wuƙa. Amma ni sai na ce a'a mai ciniki, ka gane? A maganar gaskiya. Na ce wayannan maganar gaskiya ko na baka ita ba lallai ka iya buɗe ta ba. Saboda in ka tafi ma ka iya rufewa kuma ka manta abin da ka ce. Amma yanzu ungo wannan, Allah ya rufa asiri. Haka muka yi da shi.
Shikenan.
Mun ka rabu lafiya. Amma maganar gaskiya ka sa ta kawai a cikin ƙasa, in an ɗauka Allah ne, in ba a ɗauka kuma shi kenan. Amma kawai in kana da kuɗi ka drop ma.
To kawai dai ni dai na saba ma. Ni na saba. Ni na saba already cewar in har zan hau adaidaita sahu, I know what is in my pocket. Sannan in zan sauka ina sa hannuna aljihu. Gaskiya kenan. Dan ina haka.
Ka san wasu da mantuwa.
Confirm in dai zan sauka ba na manta wannan To wallahi ni ba na manta wannan abu.
Kamar ni ina da mugun mantuwa ma. Dole sai na manta.
In dai zan sauka adaidaita sahu, in dai ba sauri nake ba, irin sauri nake in je wuri, wallahi ina sauka zan shafa aljihuna.
Allah ya rufa.
To jama'a, ai taking care da wannan abu.
Sosai gaskiya.
Wannan abun yana faruwa har yanzu. Kar a yi tunanin wai tun da can ne yake faruwa. Wallahi har yanzu yana faruwa. Saboda ni din recently aka min, kwanan nan aka min, duka duka bai fi wata ɗaya da mun abun ba. To dan Allah a ringa lura. Da zarar an ce ku raba hanya, laluba aljihunka tun kafin ka sauka daga kan adaidaita sahun nan. Kar ma ka yadda. Laluba aljihunka sannan ka sauka. Ba kuɗi na fa bai ansa ba. Ko kuɗi na bai ansa ba. Da faɗa ma tafiyar minti 2 aka yi.
Sai ga gurin ka an riga an gama.
An gama aikata ni.
Lalube ka. Amma kun ga sun da ba su ɗauki wani abu ba, wallahi tallahi ko ka ƙuda na ci mutum ko mutum tafiyar minti 1 kai inda ya sau ne a wannan zamanin sai ka biya su.
Wallahi sai ka biya su. Ko ya Ko ya kai tafiya.
50 ɗin nan dai ko kai Ba sa karɓa 20. Ko minti 1 ne wallahi sai sun karɓi kuɗin nan.
Wallahi sai sun ansa.
Ƙaramin kuɗi za su karɓa naira 50.
Wallahi sai sun ansa.
Allah ya taimake ka.
To jama'a, Allah dai ya taimaka, Allah kuma ya ci gaba da tsare mu, sannan Allah ya ainihin ɗabbaka imanin mu, mu kasance masu tsoron Ubangiji a koda yaushe, sannan mu kasance masu addu'a yayin da za mu fita daga gida da kuma za mu hau abin hawa. Sannan a ringa lura da kan kanka, kai akan kanka, on your own, a ringa lura. Wallahi har yanzu suna nan. Sannan in kana ɗaya daga cikin masu aikata wannan halin, ba hali ba ne mai kyau. Mutum ya riga ya hukuminsa ya sai abu, ka zo ka raba shi da shi tsakani da Allah.
Ka daina. Kuma wallahi
Akwai wanda aka raba shi da waya fa yanzu, wayarsa wallahi wallahi sai ya kai wata 5 bai siya wata ba.
A daina wallahi ba wai sai kana baba Wallahi in ma kana sana'a kuma ka haɗa sana'ar ka sata, yanzu in aka zo aka ce saboda ku an daina wannan a daidaita sahun.
Wallahi sai ya kai wata 5 bai siya wata ba. Saboda yanayin da ake ciki. Mutum nawa ne za su rasa
Kai kan ba ma ba irin kai kanka ma kana cikin wahala sai ka hana ka rasa ma sana'u ƙwaya biyu, da sata da kuma noman sana'ar taka. To sai a yi haƙuri da ƙwaya ɗaya ta halal ɗin. Ya fi kwanciyar hankali.
Amma ta haram ai ta haram.
Kuma wallahi har da tsofi ma.
Ni fa na faɗa ma cikin adaidaita sahun labarin da ta bayar fake, labarin da mai adaidaita sahun ya bayar kenan. Shi ya ce tsohon ya hana hawa.
Tsoho.
Sai wani alaji ya ce a'a, ka bar shi ya shigo mana zan biya kuɗin. Ka gane? Ka bar shi ya shigo mana zan biya kuɗin. Na rantse ma da Allah zancen gaskiya.
Ka ji wani
Ka gane irin abin nan irin. Shi ya ce ba zai bar tsohon ya hau ba. Ka gane ko?
Shi kuma ya bar shi.
Shi kuma ya ce to a bashi. Mai adaidaita sahun ya ce ni ba zan bar tsohon ya hau ba. Shi kuma ya ce a bar shi. Ako ashe tsohon na aikata shi zai yi. Sai da ya sauka. Sai da tsohon ya sauka. Ya riga su sauka sai ya ce Alhaji duba wayarka.
Wallahi haka ya ce mai. Sai da tsohon ma ya fita fa ya dan tafi. Ya bule ma. Sai ya ce dubo wayarka, yana duba ya ga ba wayarsa wallahi. Take mai adaidaita sahun ya fita da gudu ya kamo tsohon ya dawo da shi. Ya ce ba wannan gayan wayarsa, ya ce ni ɗana ni zan ɗauki wayar bawan Allah nan. Ya ce ba shi wayar, sai ya ce ni zan ɗauki wayar bawan Allah nan. Wallahi yana riƙe shi aka kira wayar, aka kira, aka kira ta ki, aka kira ta ki. A rantse da Allah ya sa ta a nan a duwawunsa, ya sa a cikin nan. Kawai ya kama tsohon ya jagumo shi, ana jan wandon tsohon sai ga wayar ta fito. Wallahi sai ga kuma tsoho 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 da shi, kar ka ce wai yaro, tsoho tsoho da shi.
Yana faruwa.
Sai idan sai kuma shikenan sai ido ya rena fata.
Ni akwai wanda ya shi kuma yana fitowa ya kwaɗa wa tsohon mari, yana jin ba waya kwaɗa mai mari. Kawai kawai ya haka. Kun wayar ta.
Ka ji fa. Ka ji fa wani tashin hankali dan Allah.
Wallahi mutane kuma suka dinga ai ya saba, ya saba, maganar ya saba ba taso ba.
Mai na ruwana da ya saba.
Kai shi police station, ba maganar tsoho a wannan
Ni na kasa magana fa ne na faɗa ma. Ina karɓar wayata na samu na arce. Ban hau mashin a wurin ba sai da na yi tafiyar wajen minti na.
Allah ya rufa asiri.
To jama'a dai a ringa lura.
A lura sosai.
Allah ya kare mu baki ɗaya.
Amin.
Allah ya kare mana zuri'a, ya kiyaye mu da irin wannan mummunan al'amari da ya faru akan mu da dukkan ƴan uwanmu da dukkan ƴan uwa musulmai. A muna godiya, sai kun sake jin mu.